ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin. Yau ita ce ranar 29 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 30 ko? 30 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Rijalun Haular Rasul. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, muna kan tarihin babban sahabi Sa'adu ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh, wanda wannan shine zama na huɗu insha Allah ta'ala. To, a baya mun ji abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yadda aka yi wa annabi taron dangi. Ana ganewa? Taron dangi. Taron dangi ba sabon abu ba ne kamar yadda na sha yin bayani. A haɗa kai a yi muku taron dangi, ko kuma a ƙullo sharri a haɗa ku faɗa. Duk wannan hanyoyi ne na maƙiya Allah, suna da su daban-daban. To an yi wa annabi taron dangi. Annabi ya baro Makka ya taho Madina sallallahu alaihi wasallam. Yana Madina sai ga an haɗa sojojin taron dangi za a yi wa 'yan Madina kisan gilla. Wannan yasa annabi ya fifita ya karɓi sulhu. Muna ganewa? Ya yadda a yi sulhu. Idan aka yi yaƙin, annabi yana ganin ɓarnar za ta yawa, za a kashe mutane da yawa. Sai annabi ya kawo hikimar ya kauda musu faɗan kada a yi. Jama'a muna gane wannan, wanda bayani ya gabata. Da yawa za ku ji yanzu ana samun ƙila daga cikin gwamnoni ko wasu na cewa ba su yarda da sulhu ba da 'yan ta'adda. Wannan magana tasu akwai kuskure cikinta. Na farko dai Allah ya ce wa sulhu khair, ko ba haka ba ne? Allah ya ce sulhu alheri ne. Ɗaya kenan ko? Na biyu, annabi ya yi sulhu iri daban-daban, har a cikin sulhun da shi aka zalunta, amma da ya yi haƙuri sai sulhun ya zama masa fatahu, nasara. Jama'a muna ganewa? Idan annabi ya yi sulhu, to kai waye ba za ka yi sulhu ba? Annabi ya yi sulhu, Allah ya ce a yi sulhu, ya wani zai ce ba za a yi sulhu ba? Sannan idan ba a yi sulhu ba, me kake so a yi? Shi fa yaƙi a duk lokacin da aka yi shi sai an samu kowane ɓangare ya jimu, haka yaƙi yake. In dai yaƙi za a yi, to kowane ɓangare sai ya jimu kuma sai ya ji ba daɗi. Jama'a muna gane wannan? Don haka a duk lokacin da aka yi kira cewa a zo a yi sulhu, to yana da kyau a yi sulhu. Sai dai abin da ba a so daga wanda za a yi sulhu da shi, kada a samu yaudara. In dai zai yi sulhun da Allah ya zo yi. Na ba mu misalai da dama irin sulhun da aka yi a Birnin Gwari. Duk wanda aka yi magana hanyar Birnin Gwari na ai ya santa ko? Hanyar Birnin Gwari ta zama az-zahibu fiha mafqudun warraji'u minha mauludun. Duk wanda kaga ya shiga hanyar nan ya dawo, to kamar an sake haihuwar shi ne, saboda hanyar ta gagara. Kuma ai akwai hukuma ai, amma hanyar bata gagara ba, ta gagara. Aka shiga aka fita, Mutanen nan suka yadda a zo a yi sulhu a zauna lafiya ba fitina. Aka ce to tunda za ku sulhu ku zo. Mai martaba sarkin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Mai Gwari, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce shi ne uba, a zo fadarsa a yi sulhu. Waɗanda ake rikici da su ɗin nan ɓarayin daji suka ce sun yarda su zo wajen mai martaba domin suna ganin girmansa kuma suna ganin ba za a haɗa baki da shi a yaudare su ba. Ai tsoron tsoro ake ji, ina gudun kar ka yaudare ni, kai ma kana gudun kada in yaudare ka, haka fa ake, saboda kowa gwani ne wurin yaudara. To yanzu mai martaba sarkin Birnin Gwari, Allah ya saka masa alkhairi, ya shiga tsakiya. Mutanen nan 'yan bindigan nan sun fi yadda da malamai fiye da jami'an tsaro. Me yasa? Saboda malami yana da wahala ya sarayar da mutuncinsa cikin abin da ba gaskiya cikin shi. Don haka aka samu jajirtaccen matashi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana cikin malaman da suka yi jagoranci, ko ka ce shi ya yi jagorancin sulhu. Allah ya taimaka mutanen nan suka zo suka ba da makami, aka yi sulhu cewa ba za a sake tara hanya ba. Daga ranar da aka yi sulhun nan zuwa yau ba wanda aka sake kamawa, ba wanda aka sake kashewa. Don Allah wannan ba alheri ba ne? Magana Allah bata zama gaskiya bai cewa sulhu me kai. Waɗanda suka yi noma suna gudun kar su je girbi a kama su, sun yi girbin abincinsu sun kawo gida. Jama'a muna gane wannan? Sulhu bai zama alheri ba? Aka ce to ku kuma me za ku yi 'yan bindiga da ke nuna kuna da alamun gaskiya? Sai suka ce waɗanda suka kama a hannunsu za su bayar. Akwai wanda ya shekara 2, akwai wanda ya shekara 1.5, akwai wanda ya wata 6, tsofaffi da yara da mata, sai da suka ba da mutum 150 ko sama da haka wanda ke hannunsu. Yanzu inda cewa suka yi kowane ɗaya a ba su miliyan 5, ƙaramin magana ce? Amma sun ba da su ba ko sisi. Ashe kenan in dai za a iya sulhu da wasu, in an ba a hankali sauran ma za a yi ne, za a shawo kansu. Rikicin Niger Delta da yaƙi aka ƙare shi ko da sulhu? Rikicin Niger Delta, me yasa wannan ba za a yi sulhun ba in dai yankin ba zai zauna lafiya? Jama'a muna fahimta? Don haka gwamna ya ta cewa zai ɗauki 'yan sa kai idan 'yan sanda sun kasa. Ni ba kullum ban yadda da 'yan sa kai ɗin nan ba, na fi yadda da 'yan sanda. Domin 'yan sanda su gwamnati ta ɗauki 'yan sanda, ta ba su training, ta ba su makami. 'Yan sanda su yi aikin mana. Babu 'yan sanda, a ɗauki yaran na aikin 'yan sanda mana. Ya za a ɗauki yara aikin sa kai, ba su da cikakken training, ba su da makami, a kai su a kakkashe su. Ya kamata idan gwamna yana ganin sa kai abu ne mai kyau, sai ya ƙoƙari ya ɗauki ɗansa ya sa. Ba haka ba ne? Ya sa ɗansa. Ya za ka aje ɗanka ka tura 'ya'yan talakawa? Babu adalci. Kai dai ka san gwamna bai da makamin da zai ba 'yan sa kai. Idan makami ya gagari federal government, don Allah sai gwamna ne zai ibada? Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu kuma daina mai yaudarar kanmu. Wannan matsala wasa wasa bata kai shekara 5 ba. Rigimar nan da ake da 'yan bandit ba ta kai shekara 5 ba, shekara 8. To an iya kare ta? Ta kare? An gama ta Zamfara, an gama ta Katsina, an gama ta Sokoto, abin ma ba ƙara fatsama yake yi ba. So akwai abubuwan da in suka zo a sa hikima, a yi dattijantaka. In Allah ya kawo sulhi a yi shi ɗin, in dai za a zauna lafiya. Amma duk wanda za a yi sulhu da shi, a yi ƙoƙari a nuna mai girman Allah da mahimmancin sulhu da mahimmancin alƙawari, da kuma abin da yake yi ba daidai ba ne yana taimakawa a rusa mai ƙasarsa, ko ba haka ba? Sannan wa'annan mutane wai mai jefa su cikin wannan masifa, kai ka san hada jahilci, ko ba haka ba? Mai ilimi wanda ya karatu, ya digiri, ya karatu, ya san ilimi, zai dai ɗau bindiga yana yawo a daji kamar ɗan biri. Ana ganewa? Hada jahilci ko? Me ya kamata? A kai musu ilimi na addini, a kai musu ilimi na me? Na zamani. Duk wanda ya ilimin addini bai kashe kowa, ina gaya maka wannan. Muna ganewa? Allah ya gyara zuciyarmu. So abin da kullum muke cewa shine, yanzu gashi dai muna karatu, annabi ya yadda ya karɓi sulhu akan dai a shigo wa mutanen Madina a kashe su, annabi ya ce ya karɓi sulhu. To za mu ci gaba daga gabar da Wanda kusan shafi 1 zuwa 2 ya rage mana, muke sa ran mu ƙarasa shi a yau. To qassa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alaihima hadith at-tafawud alladhi jara bainahu wa bain zu'ama'i Gatafan. Annabi ya ba su labari, ya ba Sa'adu dan Abi Waqas, Sa'adu bin Mu'az da ainihin Sa'adu bin Ubada. Annabi ya ba su labari cewa mitin da kuka ga na yi da kafiran Gatafanu, na yi mitin da su ne, za mu ba su wasu kuɗaɗe, za mu ba su abincin da muka noma akan ayi sulhu a fasa yaƙi, saboda in samu in rage muku ƙarfin soja. Soja ne bataliyan Makka, bataliyan abin nan Gatafan da Yahudawan Banu Qainuqa da sauransu aka yi wa Annabi taron dangi. Sai Annabi ya samu Gatafan ya ce a yi sulhu su janye, sai ya rage faɗan shi da Makka da Yahudawa. Ana ganewa? Ai wannan hikima ne na me? Na yaƙi. Annabi ya gaya musu kunji kunji abin da na yi, kada ya zama ban shawarce ku ba, amma na je na yi magana da su in samu mana sauƙi. Wa anba'ahuma, Annabi ya ba su labari annahu inna ma laja'a li hadhihi almuhawala. Annabi ya gaya musu cewa na yi wannan ƙoƙari ne raghbatan minhu an yubi anil Madinati wa ahliha hadha alhujum alkhatir. Annabi ya ce yayi haka ne saboda kwaɗayin ya kauda wa Madina da jama'ar Madina wannan hari da za a kawo mai haɗari. Ana ganewa? A ce ƙasashe ko runduna kamar guda biyar sun taru a kanku, ai bambancin ba ɗaya ba ne. Sannan kai kwanan nan ka fara, su kuma tsohuwar gwamnati ce tun da daɗewa suna da ƙarfi, sun fi ku makami, sun fi ku kaza, sun fi ku kaza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan ƙoƙari, amma sai ya ba su labari ya ce na yi haka ne don in kauda muku wannan hari mai haɗari wal hisarin rahib, da wannan ƙawanya da aka yi muku mai ban tsoro. To daga nan ne wa taqaddama Sa'adani ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi hadha su'ali. Sa'adu dan Ubada da Sa'adu bin Mu'adh su ne shugabannin Madina a lokacin. Sai suka zo wajen Annabi suka mai tambaya, suka ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, a hadha ra'ayin taktaruhu? Wannan ra'ayi ne da ka riga ka zaɓe shi, haka kake so a yi sulhu? Kaga biyayya ko? Su ne shugabannin gari amma sun sallama wa Annabi. Shin wannan ra'ayi ne da ka riga ka zaɓa? Ka zaɓi za ka yi haka? Sai suka tambaya, am wahayin amaraka Allahu bihi, ko wahayi ne Allah ya ce a yi sulhu? Idan Allah ya ce to ba mu da wata shawara akan abin da Allah ya faɗa. Ana ganewa? Amma idan ra'ayinka ne kana ganin a yi sulhu, to muna da shawara. Mun bayanci magana? Wahayi ba a ja da wahayi. Mu gane wannan. Idan magana Allah ne ya sauke ta, batun a ce wai zamani ya canja ko yanayi ya zo, idan aka ce za a bi wannan magana za a samu kaza, a'a, ko me zai faru in dai Allah ya ce to haka take. Amma idan wani abu ne ba wahayi ba, to wannan daban. Jama'a mun fahimci matsalar? Don haka suka tambaya Annabi cewa wannan wani ra'ayi ne wanda ka zaɓa ka yi? Idan ra'ayi ne muna da shawara, in ko wahayi ne to mun yi shiru. To ga amsan manzon Allah. Qala rasulu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya ce bal amrun akhtaruhu lakum. A'a, wani abu ne da na zaɓa maku dai. Wallahi ma asna'u dhalika illa li'annani ra'aytu al-araba qad ramatkum an qausin wahida. Annabi ya ce wallahi ban aikata wannan sulhun dan ina so ba. Ana ganewa? A'a, ba wai ni ne nake da ra'ayin sai an yi sulhu da su ba, nan kuma ba ni ba ne. Yace a'a, Larabawa na gani sun harbe ku da mashi ɗaya, sun maku taron me? Taron dangi. Ni kuma ina so in rage muku fureja, kuke cago? Ya kuke kira shi? Yawwa, fureja kuke cago? Wani dai turanci kuke bugawa. Wai ina so in rage muku, Annabi ce zan rage muku nauyi. Wa kalabukum min kulli janib. Larabawa sun kewaye ku daga kowane gefe sun tare. Fa aradtu an aksira ankum min shaukatihim ila amrin ma. Annabi ya ce na so in rage muku ƙarfin su zuwa ga ɗan wani mataki. Ba zan iya korar su gaba ɗaya ba, amma ina son in rage muku ƙarfin su.
Jama'a, muna gane wannan hikima daga manzan Allah. Ashe daga cikin hikimar yaƙi, idan aka taru ka yi ƙoƙari ka yi mai ka ɗan rage ko yadda za ka tari saura. Bai daga cikin hikima taron mutane da yawa. Har kullum kar ta ƙara wa kanka maƙiya. Eh, kullum kana ƙara samun sabbin maƙiya, ba hikima ciki. To kaji, to daga nan me ya faru? Wa hassa Sa'ad ibn Mu'az, nan take Sa'ad dan Mu'az ya ji a zuciyarsa anna aqdarahum karijal, qaddarasu a matsayinsu na mazaje, wa kamu'minin, qaddarasu a matsayinsu na muminai, tuwajihu imtihanan, kamar Allah ya kawo wannan faɗan ne don ya jaraba imanin 'yan Madina. Da gaske suka yi wa annabi mubaya'a ko ba da gaske ba? Kasan duk sanda ka ce ka yi imani, sai Allah ya kawo jarabawa, sai a gane ka, ko ba haka ba? Da gaske kake ko ba da gaske kake ba? Za ka yi ko ba za ka yi ba? Eh, yanzu idan aka ce ana so a ɗauki sojoji, ai za ga mutane da yawa sun je za su shiga soja, ko ba haka ba? Amma yaushe ake gane sojan gaske? Idan yaƙi ya zo, ko ba haka ba? Nan ake gane sojan gaske. Yanzu misali da ake faɗan Boko Haram, ai akwai wani matashi, wani Kanal Abu Ali, kun tuna shi? Yanzu wannan Kanal Abu Ali, ‘'ya'yansa da jikokinsa sun san ubansu soja ne na gaske, ko ba haka ba? Baya daga kafa, ya nuna cewa ya shiga sojan ne da gaske, kuma ya shiga sojan da zuciya, kuma ƙasar ce a gabansa, kuma ƙasar yake so ya kare. To fa haka ake son soja, ko ba haka ba? Idan za ka yi abu ka yi, in ba ka yi ka bari. Idan aka zo za ka shiga soja ka ce a'a, ni ɗan daudu ne, shi kenan, ai ba ka yi munafunci ba. Gara wanda ya ce shi ɗan daudu ne da wanda aka je yaƙin ya gudu. Ana ganewa? Daga cikin miyagun laifuffuka masu halakarwa, ba wai a dokar soja ba ne in ka gudu a kashe ka, a ba dokar soja kaɗai ba ne, a dokan musulunci ma duk wanda ya juya baya aka kashe shi wuta zashi. Ana ganewa? Dan ya juya cikin fushin Allah, ya juya zai gudu a kashe shi, wuta yi, kamar a hankada shi wuta ne. Ya juya zai gudu kuma sai aka kashe shi, ya yi asara. In dai ba ya gudu ba ne don ya canja wani salon yaƙi, in dai a zuciyarsa guduwa zai yi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqati. Annabi ya ce ka nisanci, ku guji abubuwa bakwai masu halakarwa. Daga cikin bakwai din Annabi ya ce wa tawalli yawm zahaf, da gudu ranan zafi, ranan da ake kafsa fada, ran da ake karawa a ce ka gudu. Halaka ce mutum ya gudu ran da ake kafsa fada. Su ko ina ana samun mazaji. Jama'a muna fahimta? Mun taso ana nuna wani gunki, ana cewa wai gunkin dogon yaro ko menene, ban san ko abin wani samtin dogon yaro ba ana faɗa ba. Wannan dogon yaro menene, ba jarumta aka ce yayi ba? Ba mu gan shi ba, amma mun ji labarin jarumtarsa. A ɗabi'a wanda ya fara jin daɗin kuɗi bai iya yaƙi. Irin wannan Kanal Abu Ali, yadda ya kai matsayi irin wanda ya kai, ya fara jin daɗi, to kamata ya a samai cikin masu janye jikinsu, kan wani abu ya same su. Amma ya tsaya ya yaƙin nan tsakani da Allah har ya rasa ransa a yaƙin nan. Ba haka ba ne? To Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Yadda ya ba da rayuwarsa wannan Kanal Abu Ali, yadda ya ba da rayuwarsa ga Najeriya, Allah ka bashi aljanna. Yadda ya ba da rayuwarsa ya kare ƙasar nan, Allah ka bashi aljanna. Mu ci gaba da yi masa addu'a da ire-irensa waɗanda suka ba da ransu don mu zauna lafiya. Idan ba zaman lafiya ba za mu zauna karatun nan. Haka ne? In ba zaman lafiya karatun nan gagara zai. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. To don haka nan wato suka ce imaninmu yana fuskantar jarabawa a yau. A yau za a gane Muminai ne mu na gaskiya ko dai? Hunalika qala ya Rasulullah, Sa'ad ya ce ya manzan Allah, ku saurara ku ji maganar mazaji. Yace kada kunna nahnu wa haula'i ala shirki. Kafin Allah ya aiko ka, mu da waɗannan mutanen ‘yan Gatsafana, ‘yan Quraishu, duk muna kan shirka gaba ɗaya, wa ibadatil awthani. Ɗayan ga wurin ko? Da bautan gumaka. La na'budullaha wa la na'rifuhu. Ba mu bautar Allah, kai Allah ma ba mu san shi ba. La na'budullaha wa la na'rifuhu. Ba mu bautar Allah, kai ba mu ma san Allah ba. Wahum la yatma'una an ya'kulu min madinatina tamratan. Mutanen nan ba su da kwaɗayin cin ƙwaran dabinon garinmu. Sun san yafi ƙarfinsu ko lokacin da suke kafirai, muna kafirai. Ba su iya buɗe mana idanu mu ba su dabinon garinmu ƙwara ɗaya don dole ba su isa ba. Ba annabi ya ce zai ba su noman Madina ba, za a raba kaza a ba su kaso kaza a dai zauna lafiya. Suka ce ai ya Rasulullahi muna kafirai ma ba mu yi haka ba. Bare yanzu muna kafirai ma ba su iya cin dabinon mu. Eh, illa kiran, sai dai mu ba su shi a matsayin wato karaman wa diyafa, mutuntawa da bakunta. In sun zo garinmu a matsayin baki, mu ciro musu dabino mai daɗi mu ba su su ci dan bakinmu ne, amma ba wai dan sun fi ƙarfinmu ba. Me yake nunawa? Idan a kafirci ba mu ɗaga musu ƙafa ba sai a musulunci. Ya ce a fahina a karamana Allahu bil Islam, shin sai bayan Allah ya azurta mu da musuluncin nan, wa hadana lahu, ya shirya mu gare shi, wa azzana bika wa bihi, Allah ya karfafe mu da kai, ya karfafe mu da wannan musulunci, wa nutihim amwalana, haka kawai katta ya Rasulullah mu ɗauki dukiyar mu mu ba su. Wallahi ma lana bi hadha min haja. Yace ya Rasulullah in dai don mu kake yi ba mu da buƙata, in dai don mu za a yi dan ka ƙwace mu za ka yi, ba mu son wannan kwatan, a ƙyale mu a buga, ba dai fada ba, a bari a yi. Kai mala akwai maza. Yace a bari, wallahi la nutihim illa sayf, ba abin da za mu ba su sai takobi, hatta yahkum Allahu bainana wa bainahum. Ya Rasulullah ka ba da wuri a kafsa, Allah ya hukunci, amma ba mu ba su kwarar dabino, bare mu noma shekara mu ɗiban musu wadan su bari mu zauna lafiya. Ina eh wannan kaskanci ne. Kuma har yanzu a ciki haka muke. Yanzu duk ƙasashen mu na biyan Ingila, ko da ba za a gaya muku ba, in ma bi tariqatin wa in ma bi ukar, ba wani ƴan tamu da suke. Wannan Ingila da wannan Faransa da wa'annan Turawan da kake gani, ba lokacin da ba a ɗiba dukiyar mu ana ba su. Sai dai sadda za a ba su sai a wata dubara kawai, sai a ba su ba ku sani ba. Amma ana me bai yiwuwa muna da ɗimbin dukiya muna cikin yunwa, dole akwai inda dukiya ke zuwa. Eh, duk wanda ya karanta labaran yau kaga ya ga abun bakin ciki. Shugaban ƙasa ya anso bashi na World Bank ko ya ƙara jibgo mana bashi bayan ya cika musu alƙawarin cewa zai cire subsidy. Haka aka rubuta kalma da kalma a BBC. Ya cika alƙawarin da ya ɗaukan musu cewa zai cire subsidy ya tura mu cikin wahala kenan, su kuma su bashi bashi. Eh, yanzu don Allah mu muka ce muna son bashi? Eh, wannan ba zalunci ba ne? Wannan bashi me za a yi da shi? Idan ba ka da kuɗin da za ka yi hidima a gidanka, ka yi da ka ga dama, an ce dole sai ka yi? Ba sai ka bari ba? Eh, wannan mutumin da yake haka fa kusa yake da kabari, ko ba gane ba? Shekara 70 ko 80 wasa ce? Eh, kusa yake da kabari, ko ya ƙi ko ya so, haka lamarin yake. Amma shi yake zuwa yana ciwo ‘ya'yansa da jikokinsa mummunan bashi. Wannan bashi da shugaban ƙasa ya ciyo, sai dai mu ce Allah ka saka mana. Kuna jin tsoro ne? Ai zalunci ne. Ni dai ban ci bashi ba wallahi. Bashi ai bala'i ne. Idan gidanmu na, idan ƙasar mu Najeriya tana iya budget ne na tiriliyan 1 a yi a tsaya na. Abinda Allah ya hore maka rayu da shi, haka Allah ya gaya maka. Ko ba haka ba?
Amma ka je ka ɗauko mana bashin World Bank, bashin da ake biya da ruwa, bashin da ke mai da ku bayi, bashin da ke kaskanta ku. Tsakani ga Allah, mun yi tsammanin in aka zo wannan gwamnatin za a samu sauƙi, amma dai yadda ake cin bashi lokacin Buhari ana cusa ƙasa cikin masifa, wannan kawai ta ɗora ne inda aka tsaya, kamar da yadda aka yi alƙawari za a ɗora ne inda aka tsaya, kuma an faɗa ce an soke su. Demokaradiyya fa ake, eh, a zaɓe ku ko ba za a soke ku ba, an soke ku din. Ai gaskiya ce. Ina amfanin bashi? Eh, ina jin baƙin ciki a ce an karɓo bashi a ƙasar nan, ban ga dalili ba wallahi. Idan muka haƙura, maimakon mu yi budget na 47 trillion ko ba shi aka yi ba, gara mu yi budget na trillion 5 ko 10 na halak malak, ya fi mana cin bashi. Kuma wannan bashin don Allah aiki za a yi ko sace kuɗin za su? Sace kuɗin za su. Za su raba ne. Kuma wanda ya shekara 70 ko 80 mi zai da wannan kuɗin in banda ya tara kansa hisabi? Wanda ɓata basira ne wallahi, damsul basirati. Allah ka tsare mu, ka shirye da shugabanninmu, ka shirye da shugabanninmu, ka gyara zukatansu. Babu yadda za a samu soyayya tsakanin shugaba da mabiya in dai yana irin wannan halin, ba za su taɓa ƙaunar shi ba, ba za su taɓa ƙaunatarsa ba, duk yadda za a yi. To da ba abin da ya na ƙauna. Allah ka gyara zuciyarmu. To yanzu sun riga sun gaya wa annabi matsayinsu. Wa alal fauri adala rasul sallallahu alaihi wa sallama an ra'ayi, annabi ya sauka daga ra'ayinsa. Wa an ba zuwa ma a Gatafan, ya ba mutanen kafirancan na Gatafanu, ya ba su labari anna ashabahu, cewa mabiyansa rafadu mashru'al mufawada, ba su yadda da tsarin sulhun ba. Ana ganewa? Ka duba amana. Maimakon su saki baki sun yi sulhu da annabi, amma saboda amana irin ta manzon Allah sai je ya gaya musu cewa to sulhun da na yi da ku na zo in warware shi ne, mutane na ba su yadda ba. Ai malam, manzon Allah, manzon Allah ya ce mutane na ba su yadda ba. Wa annahu aqarra ra'ayahum waltazama bihi, annabi ya ce ya hau kan ra'ayin mutanansa kuma ya lazimtu da shi. Na amanan manzon Allah har akan kafirai. Wa ba'da ayyamin shahidat almadinatu hisaran rahiban, bayan wasu 'yan kwanaki garin Madina ta fuskanci hisaru, takunkumi, aka kewaye Madina, ba a shiga da abinci, ba a shiga da ruwa, ba a fita daga Madina. Wa'annan da suka kawo yaƙin nan, su kuma mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam sun riga sun tona mai babban rami, aka tona katon rami ba mai iya tsallakowa. Wal haqqu annahu hisarun ikhtaratu hiya li nafsiha, sai dai wannan irin takunkumi ne da su mutanen Madina suka zaba wa kansu irin wannan takunkumi. Eh, to kaji aksara mimma kana mafrudan alayhim, fiye da yadda aka dora musu, su suka dora wa kansu. Dalili, ramin da ya kewaye Madina su suka yi abun su. Wani nau'i ne na defense, me kuke cewa? Tsaro ko? Eh, aka ya rami ne aka yi, khandaq ake kiransa da Larabci. Suka yi wa zalika bi sababil khandaqi alladhi hufira hawlaha, wannan saboda ramin da aka haka aka kewaye Madina, li yakuna junnatan laha wa wiqaya, dan wannan ramin ya zama garkuwa, ya zama ainihin kariya. Walaysa almuslim wala bisal muslimuna libasal harbi, ga yana za a fara yaki, za a fara me yaki. Wani lokaci ba kai ke son yaƙi ba, tilasta maka aiki. Ba suna zaune aka zo musu ba. A nan ne musulmi suka ainihin sanya kayan yaƙi, suka ɗaura ɗamara ta yaƙi nan take. Eh, wa kharaja Sa'ad ibn Mu'az hamilan sayfahu wa rumhahu, sai ga Sa'ad dan Mu'azu ya fito da takobinsa da mashinsa, wa huwa yanshidu, yana waƙe yana cewa, haka ne ko? Yana cewa ina ne? Labisat ko? Haka ne? Kamar nawa ya goge.
Labis qalilan yashhadu al-hayja jamal. Haka ne ko? Ma ajmal al-maut idha hana al-ajal. Yana cewa jira kaɗan, yanzu filin nan zai cika da raƙuma, tunda ai yaƙi bisa raƙumi ake da dawaki. Yace ma ajmal al-maut, ya ce ba abin da ya kai mutuwa daɗi. Ba abin da ya kai mutuwa daɗi idza hana al-ajal, idan lokacin mutuwan yayi. A ka daina tsoron mutuwa. Ana ganewa? Ba tsoron ake ji ba, mutuwa ake tsoro ba. Me ya kamata a tsorata? Abin da zai biyo bayan mutuwa. Ba mutuwa ake tsoro ba, me zai biyo bayanta na abin da mutum ya aikata shine abin tsoro. Muna ganewa? Amma mutuwa tunda ta zama dole, kama daina damun kanka. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne yake waye da kai suka mutu? Wani ka girme shi, wani ma kai ka haife shi. Haka ne? To. Wa fi ihdal aljawlati, ɗaya daga cikin kai komo da ake yaƙi ya kaure, talakat zira'a sa'adin sahaman wabilan. Nan ne fa hannun Sa'ad ya karɓi wani mashi, wani mashi mai tsini kyakkyawa. Kafafahu bihi adal mushrikin, ɗaya daga cikin mushrikai ya harbe shi. Yaƙi ya kaure, ya kashe na kashewa, shi ma aka samu wani mushriki ya harbe shi a hannu. Wa tafajjara damu min waridihi, jini ya ta kwarara daga jijiyarsa. Wa usifa sari'an is'afan mu'aqqatan, nan take aka yi mishi first aid, shine usifa yake cewa taimakon farko, yau taimakon farko mu'aqqatan na dan wani lokaci. To kaji yarqau bihi damahu, wanda zai dakatar da me jinin da yake tsilala a jikinsa. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yuhmala ila almasjidi. Annabi ya ce a ɗauki Sa'adu ɗan Mu'az a kai shi masallaci a aji. An ji mai raunin da ba zai iya ci gaba da yaƙin ba. Wa an tunsaba lahu bihi khayma, a kafa mashi dan tanti. Me ake cewa? Inda ake dan rumfan yaƙin nan da ake yi. Tanti, yawa, shi na haɗi daidai. A kafa mashi tanti. Annabi ya ce a kafa mai. Hatta ya kuna ala qurbin minhu da'iman asna'a tamridihi. Annabi yana so ya zama yana kusa da shi lokacin da yake jinya. Annabi ya sa a mai kaima kusa da shi ta yadda zai riƙa zuwa yana duba shi, saboda muhimmancinsa a wajen manzon Allah. Muna ganewa? Annabi ya ci gaba da sa ido a kansa, shine asna'a tamridihi. Wa hamala almuslimuna fatahum alazim ila makkata ko ila makanihi fi masjidir rasul. Nan ne musulmi suka ɗauki wannan matashi nasu Sa'adu dan Mu'az, suka kai shi wurinsa a nan masallacin manzon Allah. Wa rafa'a Sa'adun basarahu shatara sama'i, ana aje sha daki sai Sa'ad ya daga idansa sama, wa qala, ya ce Allahumma, zai yi addu'a. Bari ku ji irin addu'a. Yace Allahumma ya Allah, in kunta abqaita min harbi quraishin shay'a, ya Allah idan ka rage wani abu a cikin kaddararka nan gaba za a yi fada da Qurayshawa, fa abqini laha, ya Allah ka wato ka tsawaita raina dan fada. In dai fada da Qurayshawa bai kare ba, ya Allah ka tsawaita raina in halarci wannan fada. Ana ganewa? Me dalili? Yace fa innahu la qauma ahabba ilayya ahabbu ilayya an ujahidahum min qaumin azaw rasulaka. Yace wallahi ba mutanen da nafi so in yaƙa, in yi jihadi, in yi faɗa da su irin mutanen da suka cutar da manzanka. Yana jin zafin abin da Qurayshawa suka yi wa annabi a ina? A Makka. Azaw rasulaka, waɗanda suka cutar da manzanka, suka cuce shi. Eh, to kaji. Wa kadzabuhu, suka ƙaryata shi, wa akhrajuhu, suka kore shi daga garinsa. Yace ya Allah, in dai akwai sauran fada a rage ni dan fadan nan. Wa in kunta qad wada'ta al-harba bainana wa bainahum, ya Allah in ka kaddara daga wannan fada ya kare mu da su, faj'al ma asabani al-yawma tariqan li shahada, ya Allah abin da ya same ni ka sa ya zama shahada.
Shi bai damu ya mutum ba. Ai malam, mutuwa wadda ba a so ita ce mutuwa ta banza mara amfani, amma mutuwa mai amfani ita na son ta. Muna ganewa? Ya Allah, in ba sauran fada tsakaninmu da Qurayshawa, ya Allah ka ɗauki raina kawai. Idan akwai sauran fada, to ya Allah ka rage ni dan wannan fada. Kaji. Wala tumitni, ya Allah kar ka ɗau raina hatta taqirra aini min Bani Quraiza. Ya Allah sai ka sanyaya min raina da Banu Quraiza, waɗanda suka haɗa baki, Yahudawan nan na Madina da aka haɗa baki da su za a kashe manzon Allah. Ya Allah ka nuna min karyewarsu. Malam, akwai masoyan manzon Allah. Eh, yanzu sai masu ƙaryar son annabi. Ko ba haka ba? Mutum ya ɗau ganga ya ta kiɗa, wani ya ɗauki ƙaton carbi ya sa a wuya, wai masoyan annabi ne shi. Annabi ya hana baka bari ba, annabi ya ce a yi baka yi ba. A ina kake son annabi? Ta ina? Son annabi ba kiɗa ba ne, son annabi ba waƙa ba ne. Yi na yi, bari na bari shine ƙaunan manzon Allah. Muna ganewa? Yi na yi, bari na bari shine so da ƙaunan manzon Allah. Don haka in kana son annabi, in ya hana ka bari, in ya ce a yi ka yi. Za ga mutum yana kumfan bakin son annabi, wani kaga yana take wandonsa. Annabi ya ce wandon mumini rabin kwabrinsa, shi kuma yana take nasa. Ko ka samu yana lashe gemu. Duk abin da annabi ya ce a bari ya ƙi bari, amma kuma shine masoyin annabi. Ta ina? Ka dai ga masoyin annabi a aikace. A to, haka in za ka so annabi so na gaskiya, ka so annabi so na gaskiya. In ya hana ka hannu, in ya yi umarni ka bi, ka zama masoyin annabi. Lakallaha ya Sa'ad ibn Mu'az, wato Allah ya jibanci lamarinka ya kai Sa'ad dan Mu'az. Faman dhallazi yastati'u an yaqula mithla hadha alqawl, wa yake iya faɗin irin wannan magana fi mithli hadha almawqif siwaka, a irin wannan matsayin banda kai, waye isa? Wala qad istajaba Allahu du'aahu, yana gama wannan addu'a sai Allah ya karɓa. Allah ya karɓa addu'a sa wace daga ciki? Na barin sa ko na karɓar sa? Allah gane, ai addu'a biyu yayi, to duka Allah ya karɓa. Eh, addu'an mutuwar Allah ya karɓa, addu'ar ragewa da rayuwa yayi aikin Allah ya karɓa. Allah ya karɓa addu'arsa. Kaji. Eh, fakanat isabatu hadhihi tariquhu ila shahada. Wannan harbin da aka yi masa shi din ne ɗaya dalilin rayuwarsa. Daga wannan harbin ya koma ga Allah, shi ya ajalinsa. Idh laqiya rabbahu ba'da shahr, bayan wata guda ya mutu ya koma ga Allah. Bayan me? Wata guda. Muta'assiran bi jirahihi, yana mai tasirantuwa da wannan ciwo da aka ji masa a wannan wuri. Walakinahu lam yamut, sai dai bai mutu ba hatta shufiya sadaran min Bani Quraiza, har sai da Allah ya warkar da kirjinsa akan zafin da yake ji na Bani Quraiza. Ba ya ce ya Allah ka nuna mun karyewar Bani Quraiza, wulakantar su ba, wanda aka hada baki da su za a ha'inci annabi. Ya ce ya Allah ka nuna man karyewarsu, ai ko Allah ya nuna mashi. Zalika annahu ba'da an ya isat quraishun min iktihamil Madina. Wannan ko ya faru ne bayan Qurayshawa sun gama iya dubarar su, ba su iya fasa garin Madina ba. Wa dabba fi sufufi jayshiha alhala, aka samu firgici, shine alhala firgici ya shiga cikin sahun rundunan wato kafirai. Hamalal jami'u mata'ahum wa silahahum, kowa ya tarkata wato mata'ahum kayansu, wa silahahum da makaminsu, wa adu makhdhulina ila Makka, suka koma Makka a taɓe. Kasan idan ka zauna ba garinka ba, ai dole abincinka zai me? Zai kare. Ruwan shanka zai me? Zai kare. Abinda ka zo da shi zai me? Zai kare. Tunda a lokacin suna buƙatar abincinsu, abin shansu, abincin dawakinsu, su ko wannan a gida suke. Kaga ai ba ɗaya ba ne, inda su aka zo mawa su musulman. To shine abin da ya faru.
Wara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anna tarka Yahuda Bani Quraiza. Daga nan ne annabi ya ga cewa kai, barin Yahudawan Banu Quraiza a ƙyale su an yafridu alal Madinati gadarahum, su ɗora wa Madina yaudarar su da ha'incin su kulla ma sha'u, ko yaushe suka ga dama. Wannan faɗan wa ya haɗa shi? Yahudawan Banu Quraiza. Ba su suka haɗa faɗan ba? Ana ganewa? Su suka haɗa faɗan, su suka gayyato Gatafana, su suka gayyato Quraish. Daga nan annabi da ya ga cewa ƙyale su ba abu ba ne da ya kamata, ya ce amrun lam ya'ud min haqqihi an yatasamaha tijahahu. Annabi ya ga cewa ba abu ba ne da ya kamata ya yi yafiya a kai. Sai annabi ya ce to yanzu tunda waɗanda suka gayyato sun gudu, to faɗan yanzu mu da su ne. Ko ba haka ba? Da Tsafana sun gudu, Quraishi sun me? Sun gudu. Yanzu da wa aka bari? Banu Quraiza da sauran Yahudawan nan. Hunalika amara ashabahu bi sayri ila Bani Quraiza. Nan ne annabi ya ce a tafi Banu Quraiza, har ma ya ce kada wanda ya yi la'asar sai Banu Quraiza. Maza a tafi. Wanaka hasaruhum 25 yawman, suka ainihin kewaye su kwana 25 su miƙa wuya. Sun shiga garinsu sun rufe a ganuwa. Aka kewaye annabi da jama'a su suka kewaye su kwana 25 sai sun ba da kai. Ai maƙiyi, kaga ba Yahude, kaga ba Yahude, malam ba Yahude bala'i ne. Duk yadda baka tsammani ya wuce haka. Ana ganewa? Shi yasa duk mutumin da bai fahimci ba Yahude ba, zaka ga yana bautar ba Yahude ba tare da ya sani ba. Shine abin da ya same mu a nan ƙasar tamu Najeriya. Ba a kawo mana ilimin boko ba, kaɗai ilimin zallarsa, sai da aka haɗa mana, sai da aka haɗa mana, Allah za a iya ɗaukar mataki a samu wanda zai ba a kawo mana ilimin boko Najeriya ba, sai da aka haɗa mana da bi ake cewa, sai da aka haɗa mana da ɗabi'un Yahudawa. Muna ganewa? Duk abin da annabi ya hana sai ka ga wannan rayuwa aka ɗora mutum a kai. Abin da annabi ya ce a yi yana ƙyamarsa. Yanzu ka duba tsakaninmu da ƙasar Nijar. In dai ba dama asali ana jiran wannan lokacin a haɗa mu faɗa da Nijar ba. Don Allah menene bambancin mutumin Najeriya da mutumin Nijar? Bambanci nawa za ka yi faɗi? Ba ka iya nuna wani bambanci tsakanin mutumin arewacin Najeriya da mutumin Nijar. Ana ganewa? Amma yanzu an kawo wani layi an ja, wai sunan nan gefen kamar littafin nan fa, wai nan ne Najeriya, ita kuma nan ita ce Nijar. Ba shine abin da aka yi ba? Za ka ɗan Najeriya yana jin shi ɗan Najeriya ne. Abin da annabi ya hana fa ɓangaranci da ainihin asabiya na ƙabilanci da sauransu. Mutum na jin shi ɗan Najeriya ne, shi ma ɗan Nijar yana jin shi ma ɗan Nijar ne. Jama'a muna gane wannan? Kowa yana jin kansa shi ma ɗan kaza ne. Ya jama'a, waɗanda aka haɗa mu da su ƙasa ɗaya su ne ma ba mu da alaƙa da su. Da me da me ya haɗa mu da mutanen Nijar? Yare ya haɗa mu, addini ya haɗa mu, al'ada ta haɗa mu, surukuntaka ya haɗa mu, maƙwabtaka ta haɗa mu. Duka wannan abun yana da girma a musulunci. Abubuwan da suka haɗa mu da mutanen Nijar ba za su ƙirgu ba. Jama'a an gane wannan? Amma ƙoƙari ake sai an cusa rigima tsakaninmu da Nijar. A lokacin da aka ce an yi juyin mulki, idan ba karambani ba, ina ruwanmu da juyin mulkin Nijar? Amma Turawa suka hura wuta, Najeriya sai ta yaƙi Nijar, an cire wannan soja an kawo wanda aka, ba haka aka ta yi ba, yaƙi aka so a yi. Allah ya tsare mu daga wannan sharri na yaƙi wanda bai da wani amfani gare mu, ba zai amfani mutanen Nijar ba, sannan kuma ba zai amfane mu ba. Gaba ɗaya mu babu wanda yaƙin zai amfana. Jama'a muna gane wannan? Allah ya taimake mu yaƙin ba a yi ba. Yanzu kuma an dawo da wani salo, ga yana ana faɗa. Duka wannan muna roƙon Allah ya kunyata shedan, Allah ya kunyata shedan, Allah ya kunyata shaidanu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan duk yana daga cikin sharri, a samu wani wuri a yanka a ce nan gari kaza, nan gari kaza. Ba haka ake yi ba? Duka wannan sharri ne na Yahudawa, maƙiya musulunci, maƙiya Allah. Allah ka tsare mu, ka gyara zuciyarmu, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare al'ummominmu gaba ɗaya daga sharrin maƙiya waɗanda suke cinno mana fitina ba dare ba rana. Allah ka zaunar da mu lafiya. Walan ma ra'a haula'i, lokacin da wancan suka ga Allah man jalahu minal muslimin, an riga an kewaye su, ba inda za su kuɓuta daga hannun musulmi, istaslamu, sai suka ainihin mika wuya. Wa taqaddamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suka zo wajen manzon Allah da kansu, suka kawo kansu. Ana ganewa? Su Yahudawa biraja'in ajabahum ilai, suka zo da wani roƙo, wai wanda ya je ya gayya a kashe ka. Suka zo da wani roƙo, wa huwa an yahkuma fihim Sa'ad ibn Mu'az. Suka ce sun yadda duk hukuncin da Sa'ad dan Mu'az ya yanke a kansu, sun yadda. Sun ɗauka irin Sa'adun jiya ne, wanda yake abokinsu ne jiya. Ai an san halifu, wato irin yana akwai alaƙa tsakaninsu da, sai suka ga in aka bar shi zai tausaya musu. Wa kana Sa'adun halifahum fil jahiliya, abokinsu ne lokacin jahiliya. Arsala nabi sallallahu alaihi wa sallam min ashabihi man ja'u bi Sa'ad ibn Mu'az. Annabi ya aika aka je aka ɗauko Sa'ad dan Mu'az, ba yana can yana jinya ba? Annabi ya ce aje a zo da shi. Min kaimatihi, daga kaimarsa, shine wato mukhayyamihi, kaimarsa kenan. Allazi kana yumradu fihi bil masjidi, wanda ake yi mashi jinya a masallaci. Ja'a mahmulan ala dabba, an ɗauko shi ne akan ainihin dabba, akan raƙumi. Wa qad nala minhu wato al-iya wal marad, jinya da rashin lafiya da gajiya, ya wahala, ciwon nan ya ci jikinsa, jininsa ya zuba da yawa. Wa qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, uhkum fi Bani Quraiza, na baka dama kayi hukunci a cikin Banu Quraiza, na baka dama kayi me, kayi hukunci a cikin Banu Quraiza. Waraha Sa'ad yasta'idu muhawalatil gadari, nan ne Sa'ad ya fara tunanin ƙoƙarin yaudara, allati kana akhiruha, wanda na ƙarshe da suka yi shine ghazwatul Khandaq, wannan yaƙin Khandaq da aka yi, allati kadatil Madina, wanda garin Madina gaba ɗaya kadat ko wato ta haliko fiha bi ahliha, inda an yi faɗan ƙarshe da an halaka Madina. Wanda ya so kashe ka, ka samu wannan dama akan shi, ya za ka ya zo ne sama da kilomita 500, kamar ka ce tafiya kamar nan da gaban Kano ma, ai nesa ne ko? Ya zo ne kawai don ya kashe ka, abin da ya kawo shi kenan. Yau sai aka ce ka samu dama a kan shi, yaya aka ba shi dama, duk abin da ya faɗa za a yi. Wa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce inni ara an yi qutala muqatiluhu, duk wanda ya isa riƙe makami a cikin su, inda ya isa riƙe makami ya yaƙi, a kashe su kawai. Wato su ba zararihim, ƴaƴansu da matansu a mai da su bayi. A mai da ƴaƴansu da matansu bayi. Wa tuqsama amwaluhum, a raba dukiyarsu. Ba dai yaudara ba, wannan shine ƙarshen mayaudari. Wallahi duk mutumin da ya riƙi yaudara sai Allah ya wulaƙanta shi tun a duniya. Ana ganewa? Duk mutumin da ya riƙe yaudara, mutumin da ya riƙe yaudara a kasuwanci, yaudara a addini, yaudara a zamantakewa, yaudara a siyasa, duk wanda ya riƙe yaudara sana'a, malam, sai Allah ya wulaƙanta shi, kowa yana gani. Ana ganewa? To kaji yasa kake gani, wallahi ku yi hankali da 'yan siyasa. Kaga 'yan siyasa? Wallahi ku yi hankali da 'yan siyasa. Babu mutumin da ya kai ɗan siyasa bala'in yaudara. Ɗan siyasa ba? Babu wanda ba zai iya yaudara ba. To kaji, Lokacin da shugaban ƙasan yanzu, shugaban ƙasa Bola Tinubu, yake neman ya hau kujera, yana neman haɗin kan kowa, ka duba abin da yake cewa El Rufa'i. Ya ce wa Nasiru El Rufa'i cewa wannan podium, wannan platform, wannan mimbarin, ba zan sakko daga mimbarin nan ba sai ka min alkawari za ka yi aiki da ni. Wai sai idan El Rufa'i ya yadda zai aiki da shi. Haka wai gaya mai, shi ko yana jin daɗi, yana goya mai baya, yana ba shi goyon baya, yana ta ba shi. Yanzu ina El Rufa'i? Ya cika alkawari? Yaudara ta me? Ta siyasa. Idan ya yaudari ɗan uwansa ɗan siyasa, kai da ba ɗan siyasa ba. Kun gane matsala? Haka abin yake. Shi yasa a cikin protocolat Jewish conspiracy, me suke faɗa? The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. Da siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. In dai kai ɗan siyasa ne, to ba mutumin kirki ba ne kai. Ba fa ni na faɗa ba, kar ka jawo shi na. A'a. Inna ma naƙali nake maka a yadda suka faɗa su masu abu. Idan ma kai ka ce za ka yi halin ƙwarai, wahala za ka sha. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. Wal hakimul muqayyad bil akhlaq. Duk wani shugaban da yake da halin ƙwarai a cikin siyasa, laysa bi siyasiyin bari'in, ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. Yanzu idan da wancan Tinubu lokacin ya ce ma El Rufa'i, zan yadda kai, zan ma jifan bola yake ta ko mene, zan jefa ka bola, zan jefa ka dustbin, zai yadda ya bashi goyon baya da ya bashi? Ban ce maka akwai wanda ya ta haya gaga yana faɗa da 'yan arewa ba sai an zaɓi mutumin nan irin El Rufa'i. Ya yi faɗa da kowa, ya faɗa da dattawan arewa, ya faɗa da wancan, ya kai ruwa, ya kai ba haka ake ta yi ba. Daga baya ya ƙare. Ai malam, ɗan siyasa, ɗan siyasa in ya ce Allah ɗaya ne ka yadda, amma daga ba nan ba duk abin da ya faɗa ka zama kar kana kallon shi. In ya ce Allah ɗaya ne ka ce na yadda dan na san haka ne, amma ba dan kai ka faɗa ba. Saboda menene? Jilluhum kaza, maƙaryata ne. Wani alkawari ne ba yi ba? Kafin yaudarar wannan, ba a yaudarar Buhari ba? Buhari fa kuka yake a ƙasar nan, kuka fa yake da hawayensa, yana kuka. Ashe kwanciyar mage ne kwanciyar ɗaukar rai. Buhari har kuka yake, yana ɗaga taliya ya ce ɗan Najeriya yana siyan wannan ₦50, zai fashe da kuka, an cuce mu. Ashe sai ya kai ta 300. Kun lura? Ba haka aka yi ba? Babu mutumin da ya yaudari ɗan Najeriya kamar Buhari. Buhari ba? A ba wanda ya kai shi yaudarar ɗan Najeriya, domin shi haƙuri suka tura mai. Mutum ya ƙi cin abinci ya tura Buhari kuɗin, wani ma ya sai da gidan shi ya tura Buhari kuɗin. Ga mai cetonmu. Kai, yaudara salo-salo. Yanzu kuma ga mu a cikin wuta. Allah ka ƙwace mu. Wallahi jama'a, mu koma ga Allah. Ba mai iya kwatan mu daga hannun azzaluman nan sai dai Allah. Ni a fahimta ta, yanzu da aka yi juyin mulki a Nijar suka koma mulkin soja, idan sojan nan zai wa mutanen Nijar adalci, Allah ya tabbatar musu da shi. Ba adalci kake so ba? Ba soja ba, ko ƙiƙam ne yake mulki, ya ci gaba inda ana adalci. Me jama'a suke nema? Adalci. Me suke nema? Sauƙin rayuwa. Idan al'umman Nijar sun aminta da wannan soja, a bar musu sojan su. Amma an damu a koma demokaradiyya, sun ƙi su koma, mu ma ta ishe mu. Ko ba haka ba? Mu ma ta ishe mu. Kun ba ma murna da ita wallahi. Daga zuwan demokaradiyya 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san bala'in da muka shiga. Ban taɓa ganin bala'i ba irin daga 1999 zuwa yau. Religious crisis, tribalism crisis, ko political abin abubuwa da yawa, rigima, kashe-kashe, yau Boko Haram, gobe bandit, Lakurawa, ƙarya iri-iri. To kaji, to ku damu mutane, wai dole Nijar, wai ƙasar Nijar dole sai ta koma demokradiyya, ta ƙi ta koma, ba a yi. Ina ma da mutanen Nijar za su burge ni, su toshe kunnen su, su banza da kowa, su ƙi komawa demokradiyya, su zauna da sojan nan nasu.
Kullum ya sa kayan soja ya zo ofis. Abinda suke so su kawo mai kuka ya saurare su, ya yi abin da jama'a suke so. Mu a wurinmu wannan sojan ya fi wa Nijar, ya fi musu alheri a zahirin abin da ya bayyana, tunda suna son abinsu. Alamun adalci ke sa ka ga mutane na son shugaba. Eh, mu yanzu a tambaye mu muna son shugaban ƙasarmu? Wallahi ba mu son shi, sai dai munafunci wallahi, amma wallahi ba mu son shi. Shugaban ƙasarmu a tambaye muna ƙaunar shi? Wallahi ba mu ƙaunar shi, sai dai munafunci za mu yi, kuma shi ma wallahi bai ƙaunar mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku, suna son ku kuna son su, wa yad'una lakum wa tad'una lahum, suna muku addu'a kuna musu addu'a da fatan alheri. Wa abghadu umara'ikum ila Allah, shugabanninku waɗanda Allah ya fi ƙi, allazina tabghadunahum, waɗanda kuke ƙin su, wa yabghadunakum, suna ƙin ku, wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, suna tsine muku. Wannan ba shi ba ne halin da muke ciki? Shine. To daga ƙarshe dai abu ya zo ƙarshe ko? Yace a kama su a ainihin yi musu irin wannan hukunci mara daɗi. Wa haka za lam yamut Sa'ad, Sa'ad dai bai mutu ba har sai da Allah ya warkar da zuciyar shi akan Banu Qurayza. Wa kana jurhu Sa'ad yazdadu, ciwon sa na ta karuwa, yana ta karuwa, wato khataru hadarin sa kullu yau, kullun ciwon na karuwa, bal kullu sa'a, kowane sa'a. Wa zata yawmin, wata rana, zahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li iyadatihi, annabi ya je dubo shi, fa alfahu ya ishu fi lahazatil wada'i, sai annabi ya gan shi yana rayuwa a gab da ƙarshen rayuwar shi, rayuwa ce yake yi ta ainihin bankwana. Fa akhadha alaihi ra'suhu wa wada'ahu fi hijrihi, annabi ya ainihin ɗauko kan Sa'ad ya ɗora kan cinyarsa. Wabtahala ila Allah qailan, annabi ya roki Allah ya ce Allahumma ya Allah, inna Sa'adan, lalle wannan ɗalibi na sahabi na Sa'adu dan Mu'az, qad jahada fi sabilika, yayi yaƙi domin ka, wa saddaqa rasulaka, ya gaskata manzonka, wa qada alladhi alaihi, ya biya abin da aka dora mashi, fataqabbal ruhahu bi khairi ma tataqabbalu bihi ruhan, ya Allah kai waransa karɓa mafi alherin karɓar da kake ma wani rai. Kai wannan ya ji daɗi a ce mutum ya mutu a cinyar manzon Allah kuma annabi na masa wannan addu'a. Allah ka sa mu cika da imani. Wahalat kalimatin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ruhi almuwaddi'i bardan wa salaman. Nan ne kalmomin manzan Allah suka ɗigawa wannan rai da yake ban kwana, suka ɗiga masa bardan wa salaman, sanyi da aminci. Fahawala fi juhud, yayi yunkuri da ƙarfi, wa fataha ainihi, ya buɗe ido, da ko idan bai iya budewa, amma ya ƙoƙari sai ya buɗe ido, rajiyan an yakuna wajha rasulillahi, yana fatan ya zama fiskan manzan Allah akhira ma tubsiranihi fil haya, shine ƙarshen abin da idansa zai gani. Ƙoƙarinsa a ce ƙarshen abin da ya gani a duniya shine fuskan manzan Allah. Ai mala a ce ka mutu kusa da annabi, kai bana ka gode wa Allah. Wa qala, ya ce assalamu alayka ya rasulullah, ina maka sallama ya kai manzan Allah. Amma inni la ashhadu annaka rasulullah, wallahi ina jaddada maka ya rasulullah, ka shaida ni na yadda kai manzan Allah, ina ƙara jaddada maka kai manzan Allah ne. Wa tamalla nabiyyu wajahahu wajaha Sa'ad ana idhin wa qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kalli fuskan Mu'az ya ce hani allaka ya aba Amr, ina maka murna, Allah ya karɓe ka, ina maka murna, Allah ya yarda da kai. Yaqulu, ya ce, yaqulu Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa kuntu mimman hafaru li Sa'adin qabrahu, ina cikin waɗanda suka haƙa masa Sa'adu kabari. Wa kunna kullama hafarna tabaqatan min turabin, mun kasance duk lokacin da muka ainihin haƙa wani rami na ƙasa, shamamna rihal miski, sai mu ji ƙanshin turaren muski. Muna yin zurfi ƙanshi na ƙara bulbulo mu, hatta haina ila Lahadi, har sai da muka je iya ƙarshen kabari rami. Wa kana musabul muslimina fi Sa'adin aziman, kai rasa musulmi, wato rasa Sa'ad da musulmi suka yi abu ne mai girma, walakin azahum, abin da ya lallashe su, kana jalilan, abu ne mai girma, hina sami'u rasulahum alkarim, lokacin da suka ji manzon su mai daraja Sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'd bin Mu'az. Al'arshin Allah ya girgiza, al'arshin Allah sai da ya girgiza saboda mutuwar shi. Ashe babba ne ko? Allah ka haɗa mu da shi cikin aljanna. Bayan da mun sha faɗa, mu tsakaninmu da sahabban manzon Allah sai addu'a. Ana gane wannan ko? Sai addu'a. Tsakaninmu da sahabbai sai addu'a, sai roƙon Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.